Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Har yanzu ga ƙarin bayani gare ku 'yan uwana maza ta hanyar kwanciya ko kuma saduwa da matanku. Wani namijin, ko kuma zan ce mazaje, maza suna nan kashi-kashi da kuma suna nan iri-iri. Akwai namijin da in ya zo ta hanyar saduwa da matan shi, sai ya dinga kamar yana kokuwa da ita ne kamin ya sadu da ita ko kuma kamin ya ci ta. Ka ga haka bai dace ba. Ya kamata kana namiji, in kana so ka sadu da matanka, wanda har za ka sadu da ita ka gamsu ta hanyar saduwa da ita, ya kamata kamin ka fara, za ka ɗan fara romance ɗinta ne, ka ɗan fara shashshafa mata kai ko zuwa jikinta kamin ka kai ta hanyar kiss, kana ɗan kiss ɗinta, kana ɗan shashshafa mata nonuwanta. A wannan lokacin ita ma za ta fara ɗan jin daɗi, hannunta zai fara shiga jikinka, ita ma tana ɗan shashshafe ka, kana ɗan shashshafa ta. Ka ga a wannan hanyan har za ka samu ta hanyar da za ka samu tsakaninka da ita har ka hau kanta, ka ɗauki buranka ka sa a cikin gindinta. Ka ga wannan shi ne ake kira soyayya. Amma ba wai wanda za ka tashi in kana zuwa saduwa da ita kamar tsakaninku da ita kamar kuna faɗa gagagaga, kawai kana zuwa kai ka hau kanta kawai ka fara, a ka ga haka ba shi ne ba. Tsakani da Allah, in za ka so matanka ko kuma in za ka ci matanka, ya kamata ka san yanayin da za ka yi ka sadu da ita. Amma yawancinku ba haka suke yi ba.